To muna ce muku wa'annan mutanen a daina kiransu ga musulmai, ko da ku sun ambata sunansu musulmai, to sun shiga musuluncin ne domin su ɓata wa musuluncin suna. Da su da arna kafirai ba su da bambanci. Wai jama'a, kun san me yake faruwa? Shugaban ƙasar Turkiya ne ya ware ɗaruruwan sojoji ko kuma dubunnan sojoji da kayan faɗa da kayan yaƙi wajen taimakawa ƙasar Ukraine domin kare kanta da mamayar Rasha. Kun san 'yan kwanakin nan sai rikice fa, saboda shugaban ƙasar Rasha sun san sa mahaukaci ne, to ya fito a haukan kashe sojojin NATO yake, mamayar ƙasar Ukraine yake, gargargaza su yake, sun rasa yanda za su yi. To shine suka fara neman haɗin gwiwa wajen neman taimakon sojoji a wajen 'yan uwansu arna, dan ba za mu kira su musulmai ba, 'yan uwansu arna. To gashi nan wanda ya fara, wanda shi ne dama ake so ya fara sannan. To yanzu gashi nan ya ware ɗaruruwan sojoji zai taimaka wa Ukraine a lokacin da bai taimaka wa 'yan uwansa na Gaza a daina kashe su ba, bai tsawatar a daina kashe 'yan uwansa na Gaza ba, asali ma su suke taimakawa, don mun ga dakarunmu na musulunci na Gaza sun kama sojojin ƙasarsa a hannu a cikin Gaza suna taimakawa ƙasar Yahudu. Kuma a labarin da yake zuwa mana, duk wani kayan masarufi da kayan abinci da man fetur, duk wanda kuka ƙasar mamaya tana amfani da shi, duk yana fitowa daga ƙasar Turkiyya ne. Kai a yanzu dai rayuwar ƙasar Isra'ila ga baki irin kwatakwa wajen ci da sha da gudanar rayuwarsu da ba su taimako duka yana hannun wannan munafukar ƙasar da muke ɗaukan su su ne jigo a musulunci. Duk da Allah bai ba su nasara ba, duk da wannan abin gashi har yanzu Allah ya ba su nasara ba, to yanzu an ƙara dunkura kuma ya ƙara iban sojoji da makamai zai ƙara tura Ukraine, kuma in Allah da ba za su dawo ba. Yanzu kuma daga baya sauran ƴan uwan nasa munafukai su ma za su fara irin wannan haɗakar wajen taimakawa Ukraine, saboda yanzu Ukraine tana cikin tashin hankali irin mamayar da Baba Putin yake mata. Mun kawo muku labari a baya, sun tabbatar da cewa ya haukatan irin yaren da suke so a yi musu irin shi yake musu. Saboda haka a ci gaba da addu'a wannan shugaba, Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya nuna mana munafukan musulmai iri-irin wa'annan, duk da su dama mun daɗe da gane shi da iri-irinsa. Ubangiji Allah kai su ƙasa gabaki dai, idan ya tashi gama da su ya haɗa da su da iyayen gidan nasu waɗanda suka ɗauke su alloli suka maida su abun bauta, ya haɗa da su gabaki ɗaya gama da su. Dole dole dai dole mutum ya tsaya ɗaya. Maganar munafurci babu yanzu, maganar lulluɓewa da aka yi ta da aka dinga zuwa da rigar musulunci ana tallata arranci, ba Yahude ƙato ya sa rigar musulunci da sunan musulmi ya zo ya dinga masa ɗaukan wani babba, ya riga ya ƙare. Dole ka tsaya a gida ɗaya, ko ka tsaya a munafikin musulmi, ko kuma ka tsaya a musulmi na gaskiya, wanda kullum fatan mu kenan mu yi shahada a cikin musulunci na gaskiya. Ci gaba.
Menene kuma dalilin da yasa aka kirkiri Boko Haram, duk da kai ɗan arewa, kai musulmi, ka san cewa Boko Haram ba addinin musulunci suka zo su yi ba, ba shari'ar musulunci, jihadin musulunci suka zo su yi ba kamar yadda suke ikirari? Aka labelling nasu, me dalili? Saboda na farko a ta'allakal da 'yan arewa da kuma musulunci 'yan ta'adda ne, 'yan kudu kada su yadda da musulmai. Menene wannan abu ya haifar? Shine 'yan kudu sun zo sun ce duk wani shugaba musulmi da zai hau ana saka musu barazanar cewa ya zo ya musuluntar da Najeriya ne. An yi haka akan Buhari, an yi haka akan Tinubu. Me yasa? Saboda an faɗa musu tun a baya sun yadda, amma suna ganin ɗabi'un mu bai alakantu da haka ba. Sai aka zo aka samu Boko Haram wanda ta riƙa kashe Kiristoci, ta riƙa saka bom a coci, kafin daga baya ta zo ta haɗa hadda musulmai. Me yasa? Dalilin da yasa Turawan mulkin mallaka da suka zo sai suka ba da ilimin boko a yankin kudu sama da yadda suka ba mu arewa. Sai suka ce ma 'yan kudu, mu ba mu da ilimi, ba mu cancanci mu mulke su ba, su ne masu ilimi. Sai suka ɗauki mulkin suka ba mu 'yan arewa suka tafi. Ina fata kuna fahimtar da muka dosa. A fakaice shine an hana mu ilimi wadatacce kamar yadda suka ba mu 'yan kudu, sai kuma aka ɗauki mulki aka ba mu shi aka tafi. Saboda me? Na farko 'yan kudu su suka yi karatu, sun san sun fi mu karatu, amma sai aka ɗauki mulki aka ba mu, mu muke juya ƙasa. Sai aka saka musu cewa ai mu ba mu cancanci mu mulke su ba. Kaga na farko akwai kallon kaskanci, akwai kallon reni da za su mana, saboda suna ganin sun fi mu cancanta. Na biyu, wannan kaskanci da wannan mu kuma za mu ji haushi, kallon kaskancin da ake mana zai sa tsakaninmu da su bara a samu haɗin kai ba. Kamar yadda ta fiskan addini aka kirkiri Boko Haram saboda tsakaninmu da su kar a samu haɗin kai. Hakan bai wadatar yadda ake so ba. Yanzu an zaga ana ba mu gurɓatattun Fulani. Aka cewa tun da a ƙasar nan, in kana da tarihin Najeriya ka san ana kashe musu Fulani shanukansu. Akwai ɓarayin shanu wanda suke zuwa su sace musu shanu na farko. Akwai waɗanda polisa mu a da, waɗanda ni na san a ƙauye ne da na fito. Fulani zai abin da bai taka kara karya ba, za a kama shi a rufe. Ko kuma da a kama shi ya shiga gonan wani, instead da a zo a zauna ya biya abin da aka bata, sai a kulle shi a sa sai sun je su sayar da shanu, sun zo sun yi beli da kuɗin shanu ma kafin a koma wani case. So tun can akwai abin da za a iya nuna wa Fulani, a sa musu magana na daji cewa wannan fa zaluntan ku ake, ga abubuwan da ake muku, ku me yasa ba za ku rama ba? Sai a ɗauki makamai a ba su.
Me kake tunani? Fulani a daji yake, bai yi Islamiya ba, bai yi boko ba, bai shiga cikin ma mutane na dajin yayi mu'amala da mutane yanda zai fahimci ma ina ne ga mutane suke tunani ba. Shi iya abin da ya sani kawai ya da ai shanun shi da shi da shanun shi su rayu a daji. An zo a ɗauki makamai an ba su. Me kake tunani za a gaggaya musu game da kisan dabbobin su da da ake, da kuma yanda wasu kabilu in suka zo ba su son su ga Fulani a garin su? Takaitacce kenan. Ni mahaifi na dan Plateau State ne, Jos. Abu ɗaya da nake so, na jima a wannan yankin, saboda haka ina da tarihin abubuwan da suka faru a taƙaice. Ya rikicin Plateau State a farko, ni a sani ne da kuma wayo na lokacin da ake wannan rikicin, shine an zo ne aka samu mutane yan wannan mazauna yankin Plateau, aka nuna musu cewa yanda Hausawa suke ci gaba da kasuwanci, suke ƙara yawa, za fa su zo su iya ƙwace musu yankin su, za su zo su mulke su, su ƙwace musu wannan ɗinsu. Kuma kaga Hausawa an suka ƙwace muku, za su saka ku dukan ku sai kun musulunta dole. Tun a wancan lokacin kenan magana ne aka saka shi ana kallon sa kamar siyasa. Aka zo wasa wasa wasa, suka fara nuna cewa to su gaskiya ina a bar musu yankin su, saboda sun fara magana ya fara shiga cikin kwakwalwarsu. Hausawa kuma zaka samu wani kakan kakanninsa su suka zauna a wannan yanki. So shi in ka kore shi ma kace tafi wani wuri, gashi dai shi Bahaushe ba jihar sa ne Plateau ba, amma ina kake so ya tafi bayan kakansa ma a nan ya zo kasuwanci ya rasu ya bar shi? Ka gane misali? So in mutum ya fito ya ce musu to shi da Plateau ba zai bari ba, sai su ga kamar, oh, maganar kwacin kasan fa da gaske wannan fa so suke su ƙwace mana kasa. A'a, shi bai san inda zai tafi ba ai daga nan. Ko ya je can ya koma Kano, shi bai san da su da ya mu'amala ba. Yanda ya san mutane a wannan Plateau suka zama yan uwan shi da komai, bai san mutane a Kano ba, duk da shi Bahaushe. To amma abu ne wanda an zo an samu jahilan cikin mu ne aka yi wannan abu, saboda jahilan cikin mu mun fi yawa, da su ake dasa musu magana, sai ai wasu ɗaya biyu a aikace. Aka zo aka san wannan abu, aka zo around 2007 or something, na manta daidai din. Aka zo ciyaman dan musulmi ya tsaya a Jos North, yana so ya yi wanda musulmai suka ce shi ya ci zaɓe, ba a bashi ba, ya ja rikici faɗa. So sai maganan ya shigo kansu cewa a wayannan gashi yanzu abin da ake faɗa gaskiya ne, har sun fara yakan mu a garin mu saboda kaza, ka gane? So in a nutshell, duk wannan bayanan abu da ɗaya nake so ka fahimta shine akwai wasu a gefe wanda ba su so su ga ƙasan ta samu haɗin kai. Ya kamata a kawo rabon kai tsakanin musulmin arewa da kiristan arewa, ya kamata a kawo rabon kai tsakanin musulmai da kiristoci a ƙasan, ya kamata a kawo rabon kai tsakanin yan kudu da yan arewa, ya kamata ta yada a kawo, ya kamata Fulani su yi jahilci, ya kamata Biafra su tsani Hausawa. Waɗannan abubuwa da suka faru, an kashe Hausawa biyu jiya a Benue. Me haka yake ja? Wasu suna fitowa suna labari akan cewa an kashe Hausawa ba su yi komai ba. Ba magana Hausawa ba su yi komai ba ne wannan, ba kai an kashe Hausawa ba ne. Rashin matakai da gwamnati take ɗauka akan abubuwan da suke faruwa na kashe kashe yau da gobe shi ya kawo tsana, tsanan shi ya kawo ake kashe mutum ko da bai komai ba. Ba haka kawai ake kashe mutum ba. Saboda haka akwai waɗanda suke moran abun. Sai ka tambayi kanka, a duniya yanzu duk wani tashin hankali da kuma 'yan ta'adda in suka addabi kowace ƙasa, wane ne suke amfanuwa da wannan abun? Bari baka shi misali. Dole idan 'yan ta'adda suka addabi yankin ko kuma suka addabi wani ƙasa, dole gwamnatin ƙasar ta je sayan makamai saboda ta zo ta magance 'yan ta'addanta. Ina ne duk duniya suke zuwa sayan makamai in ba Amerika ba? Wane ne suke amfanuwa da duk wani ta'addanci da zalunci da yake faruwa? Idan Amerika sun fi amfanuwa, na farko da su sayar muku da makamai su samu kuɗi. Na biyu, suka kirkiri muku 'yan ta'addanci, suna amfani da wannan damar su sake saka tsoro akan gwamnatin ku saboda su ci gaba da ba su tattalin arziki, su ci gaba da abin da suke so su yi a kasan ku ba tare da gwamnatin ku ta iya dakatar da su ba. Saboda in gwamnatin ku ta dakatar da su, akwai ƙalubalen da za ta fuskanta, za a iya saukar da shi, za a iya kirkirar masa civil war, yaƙin basasa a kasansa. Saboda me yasa? Kan 'yan kasan ba a haɗa ba ne. Idan ka san waɗannan abubuwan, ya kamata ka gane duk matsalolin da ake faruwa a Najeriya ba kawai Fulani yana bacci shi kawai ya ji yana jin haushi kawai ya kakkashe mutane haka kawai ba ne. Ba 'yan kudu kawai sun tsani Bahaushe haka kawai su kashe shi ba ne. Abu ne wanda an jima ana yin shi a hankali a hankali, an riga an cusa tsanan, bukatun su ya riga biya. Idan kana so ka kawo wannan gyaran, abu biyu ne. Ta yaya da a yi kamar da soyayya a cikin zukatan 'yan Najeriya, zama Krista da Musulmi ba tsanan juna, kudu da arewa ba tsanan juna, Fulani da wayannan babu tsanan juna? Zaka iya? Idan kuma ba za ka iya ba, za ka iya kafa gwamnatin da yau ba za su zama answerable ma ƙasashen waje kwata-kwata ba, wanda asalin sovereign state ne, wanda duk duniya ba inda za ta gaya maka me dace ko kuma me ba za ta yi ba? Za ka iya kafa wannan gwamnatin? Shine iya matsalolin mu guda biyu a Najeriya. So duk wani abu da kake tunanin kana cewa a fito a yi magana, wa'annan shine ta yaya za ka yi ka magance irin wannan matsalolin. Allah ya datar da mu. Amma su ne mu a fannin mu muna iya ƙoƙarin mu ga yadda za mu zo mu canza ƙasar nan. Akwai abubuwa da muke shiryawa a matsayin mu na matasa kuma yan arewa, kuma idan lokaci yayi, insha Allah za mu fito da tsarin. Kuma ina addu'an cewa Allah ya sa matasan arewa su karɓi wannan tsarin, saboda tsari ne mai mugun kyau kuma zai ciyar da mu gaba insha Allah. Zan ɗan yi gurgurtaccen bayani nan da wasu watanni in lokaci yayi da za mu iya wannan abu. Allah ya sa mu dace.